الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
يا صبر ɗaya ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1446, daidai da 1 ga watan March, shekara ta 2025. Wannan ne tafsirinmu na 50 a cikin tafsirin ayoyin Suratu Zumar. Da yan ba su manta ba, mun gabatar da shimfiɗa da sharan fage mai taken lura da kulawa da zage dantse da ɗaura ɗammaran cin moriyan lokutanmu da kowace irin dama da Allah maɗaukin sarki ya bamu a rayuwa domin mu rabauta a nan duniya, sannan mu shiga cikin masu arzikin lahira. Domin dukkanin wani wanda ya san me yake yi, ya kamata ya sa lissafi a abin da yake yi, ya san cewa komin daren daɗewa, in yau shi ne gobe ba shi ba ne. Badowar haka mun tattara a wannan wuri mun gabatar da wannan ibada na karatun Alkur'ani mai girma. Ga shi yau Allah maɗaukin sarki ya ƙara raya mu mun dawo. Lokaci ne, dama ne da wasu daga cikin 'yan uwanmu da muka yi wannan ibada tare da su yau ba sa nan. Allah ya karɓi kayan shi. Ba laifi suka yi ba, ba wai ba su iya rayuwa ba ne, a'a, haka Allah ya tsara. To kafin a ce baɗowar haka ba ma nan ko ba wasu daga cikinmu, lokacin da muke da shi da daman da Allah madaukin sarki ya ba mu, mu dage mu ci moriyanta. Wallahi kar mu fada cikin 'yan da na sani, da mun yi da komar rabauta. Mu lura. Jama'ar Annabi, kuna fahimtar wannan da kyau ko? Mun yi magana dangane da abin da ya shafi sana'a. Ita sana'a za ka yi ta ne domin kariyan daraja da mutuncinka a wannan rayuwa ta duniya. Shi yasa wani fasihantaccen malami yake cewa ka nemi kuɗi domin maganin takaicin duniya, ka tara lada domin maganin takaicin lahira. Da kuɗi da ladan da za ka tara su domin kai maganin takaici biyu a lokaci da dama da rayuwan da kake yi kake neman su. Idan ka bari ka makara baka yi abin da ya dace ba, to Allah maɗaukin sarki ya ji ƙanka kawai. Allah maɗaukin sarki ya sauwaka. Mun kwana a ƙarƙashin tafsirin aya ta 68, a inda Allah maɗaukin sarki a wannan sura mai albarka, Suratu Zumar, yake cewa, na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. ونفخ في الصور فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله، ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون.
Ta malamai suka ce tantahi alhayatud dunya bin nafkhatil ula fi sur. Rayuwar duniyan nan tana ƙarewa kaf, duniya ta koma kundin tarihi da mazaunanta a lokacin da aka yi busa a ƙaho, aka busa ƙahon tashin duniya. Ɗan uwa, kafin a tashe ka duniyan nan, to ka shirya. Ni da kai duk mun yadda Ƙur'ani gaskiya ne. Ni da kai mun yadda akwai wanda ya yi mu kuma ya mallake mu. Ba wani mai musun duniyan nan akwai mai ita. Kaman gidanku ai da mai shi, motarka da mai ita, to duniyan nan ne ba mai ita. Kuma kamar yadda muka ambata a baya, kai ɗan adam ba a yi ka don ka ƙare ba. In dai aka ɗau cikinka kuma aka haife ka, to kana nan dindindin. Yadda ka zauna a reception na farko cikin mahaifar uwa, haka za ka shiga reception na biyu cikin kabari. Yadda ka rayu yanzu, to akwai rayuwa ta gaba. Ita rayuwancan ta mahaifa iyakantacciya ce, tana ƙarewa. Da ka zo rayuwa ta biyu, wannan rayuwa ta duniya, ita ma rayuwa ce mai gajeren zango, za ta tiki. Rayuwa na gaba, rayuwan barzahu, ita ma lokaci aka sa mata. Amma daga ran da aka tada lahira, aka tashi ƙiyama, ka fito daga cikin ƙabarinka, wallahi ba za ka taɓa ƙarewa ba. In ma kana cikin rayuwa ta ni'ima, wallahi ko kishiyanta. Duk wanda ka ga yana walkadami a nan rayuwar duniyan nan, wallahi daga rana yake. Ya wahal da baƙin ne domin farin shi ya huta. Duk wanda ka ga yana shan baƙar wuya a wannan rayuwa ta duniya, rayuwa tana zuwa mai a bankare, miƙe ƙafafu ya yi a rana a inuwa, ya hutar da baƙi, to ka sa ran kofarin shi sai ya wahala. Waka lahira take. Wanda duk ya ba da lokaci da dama ya bi Allah, ga gan shi ga can cikin aljanna yana shaƙatawa. Bima aslaftum fil ayyamil khaliya, saboda abin da kuka gabatar a zangon rayuwanku da ya gabata, shine za a ba ku gidan ni'ima. Allah ka sa da mu ciki. Ita wannan rayuwa ta duniya, daga zaran mala'ika Israfil ya ansa umarni, ya busa ƙahon mutuwa, to duniya ta zo ƙarshe. Haisu yunfahu fihi bi amrillahi, ta yanda zai busa wannan ƙaho sakamakon ansan umarni na Allah Madaukakin Sarki. Mai busa ƙahon nan ahadul mala'ika, ɗaya ne daga cikin manyan mala'ikun Allah masu daraja. Nafhatan yas'aqu biha kulla man fis samawati wal ard. Idan ya busa ƙaho na farko, to duk halittun da ke sammai da ƙasai za su kiɗime.
za su ɗimauci baki ɗaya, za su some, illa man sha Allah, sai waɗanda Allah maɗaukin sarki ya so ya ware banda su. Summa taftadi'u hayatar daral akhirah. To bayan wannan busan ƙaho, gida na biyu na lahira daga wannan zangon take fara, min i'adatil arwah alka'inat ila ajsadiha. Za a dawo da rayukan bayi a cikin jikunansu suri marratan ukhra. Bari ku ci a taƙaice kafin mu cimma wajen. Busan ƙaho da za a yi busa ne guda uku. Na farko, busa ƙaho ne na firgici da razani da ɗimautar da al'umma su shiga tetayinsu cewa lokaci ya yi. Busa na biyu busawa ne na mutuwa. Na uku na tada bayi ne. Lokacin da aka busa ƙaho na mutuwa, annabi za mu zo za mu ji ya faɗa mana komi. Tunda ake aiko annabawa da manzanni, ba al'umman da suka sha gata, gata yana so a jikinsu irin mu al'umman manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk abin da zai faru da kai, manzan Allah sai da ya faɗa ma. In tambaya ne, ya faɗa ma ita da ansanta. Salawatu rabbi wa salamuhu alaihi. Idan aka busa wannan ƙaho, al'umma suka mutu, za a shekara 40 a haka. Sai Allah maɗaukin sarki ya saukar da wani ruwa mai kauri da lallala haka kamar ruwan maniyi, sai ya shafa duniya kaf tsawon ɗani ko zira'i ɗaya. Sai ga ɗan adam duk inda yake, duk wani ƙwaro ko dabba, duk wani tsuntsu na ruwa ko na tudu, Allah ya siya tsoro. Ɗan adam komi nashi yana riɓewa a cikin ƙasa, sai wani ƙashi ƙwaya ɗaya da ke can ƙasan ƙugu, ƙarshen spinal cord. Daga wannan ƙashi ne Allah maɗaukin sarki zai gini jikin ɗan adam. Haka za ka ga 'yan adam sun tashi ko ina ka mutu, a daji ne, a ruwa ne, makabarta aka binne ka, so kawai aka jefa ka, rijiya ce ta haɗe ka ta cinye ka, ka mutu can, haka za ka tashi ko ina kake. To sanda za a ɗiba rayukan bayi a zuba a cikin wannan ƙaho na Israfil ya ƙara busawa busan tashi, a lokacin kowane rai zai tafi fir sai jikin wanda aka halice shi ne shi. Ko ina kake zai same ka, kawai sai ga yadda ka san ka farka daga bacci. Man ba asana. Daga nan sai mala'ika sai kira al'umma, yattabi'una da'iya la'i wajala. Haka za su bi inda kiran nan yake, ba wanda zai kauce. Shine Bahaushe yake kira da gudun famfale. Wa khashi'atil aswatu lirrahman. Lokacin kowa ya shiga tetayin shi, kowa na cikin firgici da razani. Zaka ji an yi tsit, fala tasmau illa hamsa. Ba abin da kake ji sai takon takalman mutane ko cap cap cap, an nufi inda Allah yake. To shine a nan Allah madaukin sarki yake ba mu labarin abin da zai faru. Shine ce wa nufikha fi suri.
An yi busa a cikin ƙaho, sanda za a busa wannan ƙahon, fasa'iqa man fis samawati wa man fil ard, duk halittun Allah da ke cikin sammai da ƙasai to sai sun mutu, illa man sha Allah, sai fa wanda Allah ya so. Wannan busan na mutuwan ne. Thumma nufikha fihi ukhra, sanda za a busa ƙaho na biyu, fa idahum qiyamun yanzurun, sai ga mutane duk sun mimmike, sun farka, sun yi turu-turu da idanuwa. An iso zangon da ake faɗa ma al'umma, wanda ya yarda ya ci morin yardan shi, wanda ya bijire kuma to jiki magayi. Kun gano wannan? To mala'iku da Allah madaukin sarki ya halitta bayan shi, kuma kowanne daga cikinsu Allah ya ɗaura mai aikin da yake yi. Ba wai fa don Allah madaukin sarki ba zai yi aikin ba, don a nuna mana yanda gudanarwa take. Shi da yake da kun faye kun, amma aka ɗauki wannan mala'iki aka aje shi, aka ce ga aikinka, ba aiki da yake yi, za mu zo za mu ci. Wa minhumul muwakkal bisur, daga cikin mala'ikun ne akwai wanda aka wakilta shi, aikin shi shine busa ƙaho, wa huwa Israfil alaihi salam. Wannan mala'iki shine mala'ika Israfil, amincin Allah su tabbata a gare shi. Wa huwa thalithul mala'ika al-mufaddilina al-mutaqaddam dhikrahum. Wannan shine mala'ika na uku mafi daraja cikin mala'iku, wanda mun taba ambatan mala'iku a baya. Shugaban mala'iku, jagoransu mafi daraja baki ɗaya, shine mala'ika Jibril. To nan sai mala ya ce mala'iki na uku mafi daraja shine Israfil. To na biyu kuma fa waye?
Mika'il.
Mika'il, mai aikin shi? Mala'ika Jibrilu yana da ayyuka da Allah ya bashi. Daga cikin aiki shine isar da wahayi ga annabawa da manzanni, sannan kuma shine commander in chief na kai hari ga makiya Allah duk inda suke. Duk wata al'umma da Allah madaukin sarki ya hallaka sakamakon fitsara da bijirewa da kangare ma dokokin Allah, to a ƙarƙashin jagorancin mala'ika Jibrilu ne ya ɗibi sojojin mala'iku aka darkake su. Israfil mun ji cewa shine mala'ikin da yake busa ƙaho da wani aikin nashi da za mu zo mu ci. Da Mika'il kuma fa, me aikin shi? To ku nemo. Wa huwa, aiki na biyu na mala'ika Israfil, shi ahadu hamalatal arsh, yana ɗaya daga cikin mala'ikun da ke cicciɗe da al'arshin Allah, su takwas da Allah maɗaukin sarki ba mu labarinsu. Ƙarnun, shi wannan sur ɗin da Allah ya ce wani fiha fi suri, to ƙaho ne azimun, babban ƙaho, yunfahu fihi, wanda zai busa a cikin shi. Karkai tunanin ƙaho ne irin na rago, ko ƙaho ne irin na saniya, ko ƙaho ne irin na hauren giwa. Karkai wannan tunanin. Annabi ya ce Allah maɗaukin sarki ya ba shi umarni bai ba da labarin ɗaya daga cikin mala'ikun Allah. Za ku ji hadisin girman shi. In ka fahimci wannan girma, to hasaso girman wannan ƙahon.
An Abdullahi ibn Amr ibn al-As qala jaa a'rabiyyun ila an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wani mutumin ƙauye ne ya zo wurin Annabi, faƙala masu da ya zo sai ce, manzan Allah, wai menene asu wa nufikha fi suri da Allah ya ce za a yi busa a cikin ƙaho? Wai da Allah, manzan Allah, menene wannan ƙaho? Ƙala, sai Annabi ya ce, ƙarnun yunfahu fihi, ƙaho ne da za a yi busa a cikin shi, wanda daga zaran an busa wannan ƙahon, to lissafi ya gani. وعن أبي سعيد الخدري قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. أبو سعيد الخدري يتشي النبي يتشي: كيف أن أبو ويتايا hankalina zai kwanta, ni'ima ta lulluɓe ni, wa qad taqama sahibul qarnil qarna wajana jabhatahu, ma'abucin busa ƙaho ya ƙanƙame ƙahon nan, ya dafe goshin shi, wa asga sam'ahu, kuma ya karkata jin shi, yantadiru an yi Umar, jira yake kawai umarce shi an yanfuha, an yanfuha, ya busa wannan ƙahon, fa yanfuha, kuma ya busa. Kar ku manta, al'arshin Allah yana daga cikin waɗanda al'arshin ke kan kafaɗunsu su takwas. Kuma yi haka da kunnin shi, jira yake yi mai abin ya ce busa. Annabi ce hankalin shi zai kwanta bayan ma'abocin ƙaho ya dafe goshi, jira yake a bashi izini ya kwarara ihu a cikin ƙara. Haba. Ƙalal muslimun, sai sahabbai suka ce, kaifa na ƙulu ya Rasulallah? Mu yanzu me za mu riƙa faɗi kenan? Akwai wata addu'a ko akwai wani zikiri ko salati da za mu riƙe cin daga harka ga halin da ake ciki? Ƙala, sai Annabi ce, ƙulu hasbunallahu wa ni'mal wakil, tawakkalna ala Allah rabbina. Ku riƙa faɗin cewa Allah madaukakin sarki kai kaɗai ka isan mana, madalla da Allah madaukakin sarki ya zama abun dogaran bayi. Allah Ubangijinmu, mu ɗinnan da kai kaɗai muka dogara. Kun ga wannan shi ne abin faɗin duk wani mumini, in ji manzan Allah. Wa yanfahu Israfil fi sur thalath nafakhat. Malaika Israfil ƙahon nan su uku zai busa shi. Nafkhatul faza, akwai busa ƙaho da zai yi na firgitarwa da kuma razanarwa. Wa nafkhatu sa'q, da busawan mutuwa. Wa nafkhatul ba'th, da busan tashi, a firgita ka, a ɗauke ranka, a tayar da kai. Ƙala ta'ala, Allah maɗaukin sarki ya ce wa yawma yunfakhu fi suri, kun ga a ranar da za a busa wannan ƙaho, fa fazi'a man fis samawati wa man fil ardi illa man sha Allah. Duk halittun da ke cikin sammai da duk halittun da ke cikin ƙasai, duk sai sun firgice, sai sun razana, sai sun fita hayyacinsu. Mun fahimci wannan da kyau ku? Kowa zai shiga cikin ɗimuwa. Wa hazihi hiya nafhatul faza, wannan ita ce busan ƙaho na firgitarwa da razanarwa da fita cikin hayyaci.
Wa qad dalla ala an-nafkhatayn al-ukhrayayn, busan ƙaho guda biyu, ayan nan ta cikin Suratul Zumar ita ce Allah maɗaukin sarki ya fayyace mana bayanai a cikinta da cewa wa nufikha fi suri fasa'iqa man fis samawati wa man fil ardi illa man sha Allah. Dan aka yi busa a cikin ƙaho, halittun sammai da ƙasai baki ɗaya za su mutu. Thumma nufikha fihi ukhra, sannan sai ai busa na biyu, fa izahum qiyamun yanzurun. Ke sa wannan da Allah madaukin sarki ya ce sannan, to sannan ɗin kar ka ɗauka yanzu yanzu, sai an shekara 40 kowa a mace. Me amfanin ɗan adam ka yaudari kanka a wannan rayuwa ta duniya? Idan Allah ya ɗauki ranka, shekara nawa ne za ka yi a ƙabari kafin a busa ƙaho? Bayan busa ƙaho, su fa waɗanda suka mutu suna nan a mace. To kafin a tada ƙiyama sai kuma an shekara 40. To da Allah sa mana lissafi, shekaru 40 bayan busa ƙaho kuma da shekarun da kai a cikin ƙabari ka haɗa mana nawa ya baka. In baka sani ba, ƙiyasta, kwatanta, ka lissafa, ka ware mana shekarunka da kai a gidan duniya, nawa zai saura, ko za su haɗe shi. Ɗan adam ya ana faɗa maka yi amfani da damanka ka tara wa kanka kayan da za ka mora a lahira, kana sakaci, kana wasa. Kai wani irin halitta ne, baka da lissafi. Allah ya sauwaka. Wa huwa ihya'ul mauta hina yanfakhu fi suri nafkhata thaniya. Busan nan da za a yi na biyu, ko a lissafi ka ce na uku, to busa ne na tada bayi. Wa yaquluna mata hazal wa'd in kuntum sadiqin. Zamanin annabawan farko, idan suna wa'azi cewa in ba a bi Allah ba, ai bayan mutuwa akwai tashi, kuma in an tashi sakamako za a yi hukunci, Allah zai ma duk makangarin bawa. To sai ka ji kafirai suna cewa wai yaushe ne tashin alkiyaman nan? Kullum ana cika mu da rumu, an cika mu da ruba, ana ta tsoratar da mu, duk mun firgita da cewa kiyama, kiyama, kiyama. Mata hazal wa'd in kuntum sadiqin. Kai, annabi yake gaya ma wannan. Yanzu waɗanda suka faɗa ma annabawansu wannan, sun gazgata annabawan? Sun yarda da annabawan? Sun mutunta annabawan? Annabin Allah ne fa da Allah ya tantance cikin halitta, ya darzo shi, ya bashi annabta, ma shi ake faɗa ma wannan. Shi yasa a matsayinka ne mai da'awa, duk abin da suka mulmulo suka jefa maka, Allah ka haɗi, ka haƙura. Allah kakkabi su da alkaba'i, ka yafe, kai masu addu'a. Ina fatan mun fahimci wannan da kyau. Ma yanzuru, ma yanzuru, ma yanzu, ma yanzura, ma yanzuruna illa sayhatan wahida. Allah ya ce ba abin da suke sauraro sai wata busa da za a yi ƙwaya ɗaya ta akhuzuhum, wanda gaba ɗaya za ta kashe su, wa hum yakhisumun. Shikenan. Fala yastati'una tawsiyatan wala ila ahlihim yarji'un. Ana busa ta ku, baka da umarnin da aka iya ba wani. Daga an busa ta, kana kasuwa, baka da daman dawowa gida. Kana ofis, nan zaka sheɗe, an gama. Wani yana tsaka da saɓan Allah, an kaɗa mai kugen tashi, an sallame shi.
Ya tafi ya gaya ma Allah me yake yi. Wani fika fi sur fa idahum min al-ajdas ila rabbihim yansilun. Allah ya ce a sanda za mu busa a cikin ƙaho, sai ga mutane suna ta ɓulɓulowa daga cikin ƙabarrukansu. Kaga yadda turuwa take fitowa daga rami, ɓul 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 ɓul, haka za ta ɓulɓulowa cikin ƙabari. Ƙalu ya wailana, sai su ce ya kai canmu, man ba asana min marqadina haza, wai wane ne ta da mu daga wannan kwanciyar namu? Eh, waye ta da mu? Man ba asana min marqadina, inda ka san kana bacci ne dan taba ka ko dan yafa ma ruwa kai zumbur, wallahi haka za ka kai zumbur sai lahira. Sai a ce wasu haba natsu, haza ma wa'adar Rahman, alƙawarin mai rahama ne tabbata, wasu da mursal, annabawa sun yi gaskiya. Ba kun ce in kuntum sadiqina ba? To annabawan sun yi gaskiya, gashi ta faru. Mai aukuwa ta auku. In kanat illa sayhatan wahida, ay kururuwan ƙaho ne ɗaya tak, fa izahum jami'ul ladina muhdaru, sai ga gashi duk an taro mana su, ɗaya ne gyal. Allah bai ce na Israfilu ya ɗa musu kuwan ƙaho, nan da nan sai ga duk jama'a sun tattaru gaban Allah. Fal yawma, Allah sai ce kun ga yau ɗin nan, la tuzlamu nafsun shay'a, ba wata rai wanda za a cuta, a zalunta, ai mata ƙwangi da ha'inci, ba wadda za ta haɗu da algushu. Wala tujzauna illa ma kuntum ta'malun, ba abin da za a yi muku sakamako da shi sai gwargwadon abin da ko ɗin ne kuka aikata. Cikin an iso wajen, ba abin da ya kai wannan kalmar daɗi a lahira. Yau ba wanda za a cuce shi. Me yasa al'umma suke jin tsoron kotuna? Tunaninsu ne ba za a masu daidai ba. Amma kotun Allah kotu ne da ba wanda zai samu damuwa, kuma ya ce la zulmal yawma, yau babu zalunci. Kakka ga jama'a, inna Allah sari'ul hisabi, hisabun da gaugawa za a yi, duk yawan jama'a. Wa amal istisna, ce wanda Allah ya ce illa ma sha Allah, an togace wasu ko wanda su ba za su mutu ba. Fa huwa mutanawilun liman fil janna min hur al. Malaman suka ce wannan ya shafi hur al ne. Fa innal jannata laysa fiha mautu, so da ba mutuwa aljanna kuma ba za ta taba shiga ba. So da haka a busa ƙaho ku mutu. Hur ini da wuldanan mukhalladuna su suna can, ba su ba mutuwa, su ba su ma santa ba. Jiran wanda ya bi Allah suke ya shigo a ci gaba da shaƙatawa da holewa, a ci gaba da ɗibgan biki. Mana yasa kar ka yadda bikin duniya ya zama sanadiyyar haramta maka bikin lahira. Karka yadda waɗannan 'ya'ya na duniya 'yan takaici su saman maka da matsala ta dindindin da kasa samun 'ya'yan aljanna wuldanar mukhalladuna. Ka san kana shiga aljanna, waɗannan 'ya'yan da za a baka na aljanna zai zo da gudu irin yadda ake oyoyo baba oyoyo, ka je haji ka dawo, ba yara za zo ana ta rungume ka ana murna ba. Allah ka za ka ga yadda ka san ka shekarar miliyan kuna sabo da su, kuma su ba sa girma, haka suke. Su ‘ya'ya ne na faranta rai, ba waɗannan da za su karce maka mota in ka aji, ba masu fasa gilashi ko tangaran ba ne, ba sa fitsarin kwanci, sannan ba su damunka da hayaniya, ba aikinsu su yadda kuɗin ko su kashe su ce ya faɗi. Duk wani abu na takaici da rashin mutunci su ba su ba su zuwa boko balanta na islamiyya. Ka san A ce da safe za ka yaro makaranta ka ɗauko shi, lokacin da duk sanda kake mai sai ka ji ɓacin rai, to ba wannan a lahira. Kuma ba kuɗin cefane ba ko matan ne ga su nan sai wacce ka zaɓa, 'ya'yan ne ga su na faranta rai, kana zaune ne kawo maka wannan faranti na soyayyen kaza, wancan na soyayyen tsuntsu, wannan ya kawo maka juice, wannan ya kawo maka ɗan fruit, wannan ya kawo maka zuma, wannan ya kawo maka madara, wancan ya kawo maka caji, wannan ya kawo maka kaza, ba fa ta waya ba. Gano wannan da kyau ko? Duk wanda ya sake turara kanshi a duniyan nan bai tuba ba ya tafi, Allah kana kallo ‘yan aljanna suna turare a can banda kai. Allah ya sa mu dace. Su hurul ini su ba sa mutuwa, ba sa saba ma miji, ba sa hararen shi, ba sa ha'intan shi, bai cewa su yi su bijiri. Duk wani abin arziki shi hurul ini suke yi. Duk wani ni'ima da ka gani a duniyan nan ko ƙwaya ɗaya ne aka ɗauko na aljanna aka kawo. Ƙwaya ɗaya ne. A cikin ni'iman ne aka raba ma mota mai kyau, gida mai kyau, AC, naman kaza mai zaƙi na talotalo, ka sha sukari, ka sha gishiri, ka sha kaza, tufafi mai kyau. Duk wani abu na ni'ima a duniyar nan cikin ƙwaya ɗayan nan ne aka kakkasa, aka kakkasa, aka kakkasa. In ka ji lafiya da kwanciyar hankali, an baka labari ka ji kana ƙyaƙyatawa, cikin ɗayan ne aka kasa ma annashuwa aka bata. 99 yana gidan aljanna. Idan aka tsaye da kiyama sai a ɗauko ɗayan nan na duniya a tsabtace shi saboda kun jagwalgwala, sai a mai da shi cikin ɗarin can. Ɗan aljanna na zuwa sai a zuba mashi. To dan Allah ya daɗi da zaƙi da garɗin naman kazan aljanna yake. Mangoro da inabi, apple da lemu na aljanna ya yake daɗin shi. Wannan da kake ci na dabinan duniya yanzu kana jin zaƙi da garɗi da daɗi ka ji hankalinka ya kwanta, ba fa ɗayan ne na aljanna aka kawo shi ba, cikin ɗayan ne aka kasa. In matanka ta faɗa maka magana mai daɗi ka ji hankalinka ya kwanta, ka yaba mata, kai mata addu'a, to cikin wancan ɗayan ne aka ɗan kasa wani baka tsakura mata. To ya ni'imar matan aljanna yake su da suke da 100%. To sai ka bari waɗannan kwaikwaidan su yi hana ka wancan ni'imar, kana bibiyan 'ya'yan mutane su yaudare ka, ka yaudare su, ka saba ka bijire ma mai hurul ini saboda waɗannan, saboda baka da lissafi. Nuna ma Allah shi isasshe ne, kai baka isa ba, kai bawa ne mai biyayya, wannan shi zai sa ya ɗauka ya baka. Kuma su hurul ini na iyakance sai za ka kula ba mutuwa. Fa innal jannata laysa fiha maut. Kun ji wani abin daɗi ba da. Wa mutanawulun li ghairihim, ita mutuwa na so za ta yi ta cafki wasu wanda ba 'yan aljanna ba. La yumkin aljazm bi kulli man istasnahu Allah. Baka isa ka ce wai da wani da wani da wani ba za su mutu ba. Fa inna Allah atlaqa fi kitabihi wa qad thabata fi sahih anna an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala, annabi ya ce a cikin sahih al-Bukhari, inna an-nasa yas'aqun, duk mutane za su mutu yawmal qiyama, idan aka yi busan ƙahon ƙiyama. Fa akuna awwalu man yafiq, annabi ya ce ni ne farkon wanda zan fara farfaɗowa. Ta oga ma ya tafi, ana busa ƙaho, annabin rahama shine farkon wanda firgi zai farka. Fa ajidu Musa, ya ce sai in tarar da Annabi Musa akhizun bisaqil arshi, ya riƙe ginshikin al'arshi, turken al'arshi.
Sai ga Annabi Musa kankan da shi. A'a, fala adari hal afaqa qabli? Ce wallahi ban gane ba. Shin shi Annabi Musa farfadowa ya kafin ni, am kana mimman stasnahu Allah, ko yana cikin wanda Allah ya togace shi bai mutu ba? Mai gidan ma ba a gaya mai suwaye ba. To wallahi baka ba karambani illa man sha Allah. Tsaya nan. Mun fahimci wannan da kyau ko? In ko kana da nassi da ya tabbata daga shi, to faɗa ko ku zauna lafiya. Amma ai akwai wani da su wani, ai da su wani, ba ya saka. Kun fahimci wannan da kyau ko? Annabi ya ce wallahi ban sani ba. Shin Annabi Musa yana cikin waɗanda aka togace ne ban da shi, ko ya abin yake? Mun fahimci wannan da kyau ko? Wasu malamai suka ce a'a, ya rasu aikin da yanzu baya na ai. Da shi da annabi wayar gafarkawa, inda malamai suka yi saɓani ke. Suka ce annabi ya riga shi farkawa, amma kafin annabi ya waigo ne aka tada Annabi Musa har ya kankame al'arshi. An mai baiwa a matsayin na biyu cikin farkawa ne, saboda kun san ya taɓa mutuwa a duniya lokacin da ya ce ma Allah ina son in ganka. Aka ce in Musa ba za ka iya gani na a duniya ba, ya ce shi dai a nuna mashi. Aka ce to kalli dutsen can. Falamma tajalla rabbuhu lil jabal ja'alahu dakka. Allah da ya tajalli akan wannan dutsen ko sai aka nike dutsen. Wa kharra Musa sa'iqa. Wancan asa wannan sumewa mutuwan farko da Annabi Musa yayi ita ce aka yi mai sakayya a can. Kun fahimci wannan da kyau ko? Wasu malamai wallahu alam abin da suka faɗi ke. Jama'a mun fahimci wannan? Fayanfakhu fi suri nafhatul ula, to kenan sanda za a yi busa na farko fafazi annasu, mutane za su firgici a lokacin. Summa yanfakhu fihi fayas'aqun, ana busa na biyu again sai su mutu. Summa yanfakhu, idan aka yi busa na uku, fa yaqumuna li rabbil alamin, lokacin bayan za su miƙe baki ɗaya firgi firgi a gaban Allah Maɗaukakin sarki. Wafil hadis anna bainahuma 40. Malamai suka ce tsakanin busa na farko da na biyu 40 ne. Wala yudra, ba wanda zai iya tantancewa 40 na maza. 40 na me? Na minti, awa, kwanaki, watanni, shekaru, zamunna. Ja fi wasfi qiyamihim bi annahum, ya zo siffanta miƙe wanda za a yi, kamar yadda Ibn Abbas ya ruwaito daga annabi cewa yuhsharun nasu hufatan uratan ghurla, mutane za su tashi a ran tashin alkiyama tsirara zigidir haihuwan uwa, yadda ka zo kama ba da anakun da odu, yadda muka fara ku haka za ku koma tsirara zigidar. Mun gano wannan da kyau ku? Hufatan ba takalmi, uratan tsirara kuke, gurlan da loɓa ba kaciya, haka kowa zai tashi. Fa awwalu man yuksa Ibrahimu alaihi salam, farkon wanda za a fara lulluɓa ma tufafi Annabi Ibrahim ne. Mun gano wannan da kyau. Wasu malamai suka ce an mai wannan sakamakon sharrin da mutane suka taɓa mashi. Kasan su masharranta tintina haka suke rashin mutunci, ba wanda aka bari, annabawa an musu, to kai malami ga shida za a yi maka, shugabanni ana musu kuma ana kan musu. Duk wanda Allah ya ma wata daraja, kana nan sai mutane sun kirkiri wani abun ɓatanci sun liƙa mashi. Mun fahimta? Annabi Musa baya zuwa Simon Fall. Wasu wancan lokaci suna da wuri ne wanda yake A jikin wani dutse, kamar rafi ne mai girma wanda ruwa mai gare-gare yake zuba a ciki. To mutanen garin, mazansu da matansu, nan suke zuwa kurmi. Yadda dai kasan iskancin da ake yanzu, in ka je bakin teku a kowane gari tun da aka yi duniya, mutanen da suke zaune a bakin kowane irin teku marasa mutunci, rayuwa suke yi tsirara. Zai karanta ayan da Allah yake bayani akan hazatul bahari, tintini suke. Mun fahimci wannan? Mata sa ɗan kamfai, ɗan ɗaura ƙirji, uwa da ya da waye waye da sarkai duk suna kallon juna, su ba su gano wannan wani abu. Wannan shegantakan ne suke yi, sai zama Annabi Musa baya yi. Mun fahimci wannan da kyau? Annabi Musa, ina son kai ka za magana Annabi Ibrahim ɗin. Sai suka yi mai ƙazafi, suka ce mene wai wake gare shi, sai mai rashin mutunci. Sai da Allah maɗaukin sarki ya kare shi. Wasu malamai suka ce an tufatar da Annabi Ibrahim ne wannan tufafi na farko, domin shi ne wanda ya fara yi ma ɗakin Ka'aba riga. Kun fahimci wannan da kyau ku? To shi da Annabi Musa za su samu wannan baiwar. Ina fatan mun gane. To shi manzon Allah in ya farka, shi ma haka zai farka? A ai shi oga ne, ba wannan tare da shi. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Amma wallahi da ni da kai da babana da naka, wallahi da shehina da naka, wallahi tsirara za mu tashi. In ga wani da riga ko, wallahi belin shi ake. Aisha ta ce, ya Rasulullah, abun kunya mata ya tabbata a ranar. To yanzu za mu tashi ga sirkai ga su kowa duk tsirara. Annabi ya ce al'amari ya fi ƙarfin wannan. Ayin ka ji an gane wani bai da wando, wallahi ana zama ƙalau ne. Wani fitinan ya taso, ina ma za ka san wanda ke kusa da kai? Mun fahimta? Yasa jama'a mu gyara kafin lokacin ya zo. An Abi Hurairata radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ma bainan nafkhataini 40. Tsakanin busa ƙaho na ɗaya da na biyu, ko daga na biyu zuwa na uku, to tsawon 40 ne. Ƙalu, sai suka ce, 40 yawman, kwana 40 za a yi? Ƙala Abu Huraira, a bait, ya ce ban ce ba. Ƙalu 40 shaharan, wata 40. Ƙala Abu Huraira, a bait, ya ce ba da ni ba. Ƙalu 40 sana. Ƙala a bait, ce ban ce muku ba. Shi dai annabi ya ce 40, mu ma mun ce 40. Summa yanzilullahu azza wa jalla minas sama'i ma, sai Allah madaukin sarki ya saukar da ruwa daga sama, fayambituna kama yambitul baqal, sai ga mutane suna tsorowa yadda ka san yadda doya ko rogo, dankali ko makani suke bulluwa daga kuyen da aka shuka su. Walaysa min al-insani shay'un la yabla, ba abin da yake zama ga ɗan adam bai rurruge ba, illa azmun wahid, sai kashi ɗaya, wa huwa ajibin zambi, shine kashin da na ƙarshen spinal cord. Wa minhu yarkabu al-khalqu yawm al-qiyamah, daga jikin shi ne Allah zai tada halitta baki ɗaya. To ka shirya, komin daren daɗewa wallahi sai ka bar duniyar nan. Duk gatanka, yasa ba wanda yake yau zai rabauta ga duniyar nan in ya ji shawara ya nufi, shine matashi. Yake da lokaci, yake da dama, kai ne za ka iya kamora. Amma wala wanda ya tsufa sai dai ƙoƙari ya ɗan ci gaba da haɗa kayan shi, Allah kafin ya wuce. Allah maɗaukin sarki ya sauwaka. Aya ta 69 ya ce,
وأشرقت الأرض بنور ربها ووضع الكتاب وجيء بالنبيين والشهداء وقضي بينهم بالحق وهم لا يظلمون.
Allah ya ce wa ashraqatil ardu bi nuri rabbiha. A sannan duniya za ta cika da hasken Ubangiji. Wani zai ce, a to ya haka, ka manta in za a tsaye da kiyama Allah ya ce wa jami'a shamsu wal qamar, za a bindige rana, a bindige wata, taurari za a yi rugu-rugu da su. Kenan duk sinadaran samar da haske babu su, ba su, an bindige su. Kenan duniya tana cikin duhu dundun. Kuma kaga an naɗe ƙasa. Yawma natwi sama ka tsayi sijilli lil kutub, yadda ƙasa na naɗe littafi haka, haka za a naɗe sama a jingine ta. Ƙasa tubaddal yawma ghayr al-ardi was samawati matawiyatun bi yamin. Za a naɗe ƙasa, za a canza ta, wata ƙasa ce za a kawo ta sabuwa wanda ba taɓa saɓan Allah a kanta ba, fara ƙarƙaban Allah a kanta za a yi hisabi. To kagan kana toci da ma ba ka san me yake. Mun fahimci wannan da kyau, ba a ci banda ba hasken gaba ɗayan kwashi, tsirara za ka tashi. Kaga da ka zo da coci da ka zo da wando wanne fi? Mun fahimci wannan da kyau. To kaga babu su. To wa ashraqatil ardu, ƙasa za ta yi haske ne bi nuru rabbiha, da hasken Ubangiji. Za mu zo mu ji dama hijabin Allah nur, haske ne. Wannan hasken na hijabi ne ya sauko akan dutsen can ya rushe, Annabi Musa ya sume. To hasken Ubangiji shi zai haske duniya baki da. Wa fil hadis alladhi rawahu Ibn Ishaq fi sira an Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama annahu qala fi du'a'ihi. Nabi ya faɗi cikin addu'a da yake ya ce, a'udhu bi nuri wajhika alladhi ashraqta lahu sulumat. Ina neman tsari da hasken fuskanka ya Allah, wanda da shi kake haske dukkanin dubbai, wa salaha alaihi amrad dunya wal akhirah, wanda da shi kake inganta al'amuran duniya da lahira baki ɗaya. To Allah ka yi man agaji da hasken fuskanka, al'amura nasu inganta. Wa qala Ibn Mas'ud, Abdullahi dan Mas'ud ya ce, inna rabbakum laysa indahu laylun wala nahar. Ubangijinku a wurin shi babu dare ba yini. Dama kaga dare da yini ɗazu menene? Ba dare ba? Yanzu ba goshin yini ne muka fara safiya bayan asbahi ba, ba mun yi dare yanzu muna yini ba? To a lahira ba wannan. Ana zuwa lahira yini ne. Kullum cikin haske ake. Ba ka gane safiya da rana da maraice da dare. Na cikin shagali ma da in dare sai ke bacci, ba a bacci a lahira. In aljanna kake, ni'ima ne, shagali ne, holewa ne, hutawa ne, ni'ima. In ka ƙi bin Allah a lahira ne, wuta ne, duka ne, kunami ne, macizai da mala'iku. Kowane mala'ika da gora irin na jahannama ina sharganka sakamakon ka ƙi bin Allah. Kana bacci? Isa jama'a mu daure mu ba Allah, la alheri akan mu zai kare. To Ibn Mas'udin ya ce ba dare a lahira. Nurul arshi min nur wajehi. Hasken al'arshin ma to daga hasken fuskan Allah ne. Kun ji riba ma.
Fil hadisi Abi Zarrin fi Sahih Muslim, a hadisin Abu Zarri da ya zo cikin Sahih Muslim ya ce, sa'altu Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kina tambayi Annabi, hal ra'aita rabbuk? Shin sanda aka yi Isra'i da Mi'raji ka ko samu ganin Allah? Mun fahimci wannan da kyau ko? Bai da Allah, manzon Allah, ka samu ganin Allah? Qala, sai Annabi ce, nurun, haske na gani. Anna arahu, ni in gan shi ina? Wa fi riwayatin, a wani ruwaya ce, nurun, ra'aitu nuran, haske na gani kawai. Yace ta ya zan ga Allah bayan ya ce lan tarani? Mun fahimci wannan da kyau ko? Za mu zo za mu ji, amma aljanna to za a ga Allah a filin kiyama, za a ga Allah. Ina fatan mun fahimci wannan da kyau. Kuma za ka ji bambancin ganin Allah a aljanna da bambancin ganin Allah a farfajiyar kiyama. A farfajiyar kiyama kowa zai ga Allah. Mun fahimci wannan da kyau ko? Kowa, da musulmi da kafiri da fajiri da wali da kowa, har shaƙiye sai sun ga Allah. Mun fahimci wannan da kyau ko? Amma ganin wani iri? Sannan mumine bayan Allah na ƙwarai za su ga Allah aljanna, wani irin gani? Allah ka sa mai ganin yarda. Nan za mu saurara da izinin Allah. Ina roƙon Allah madaukin sarki ya tsare mana imaninmu, ya mana arzikin cin moriyan wannan wata na Ramadan ta hanyar aiwatar da ayyuka na kirki da za mu ci moriyansu. Allah ka tsare mana imaninmu. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.